Abu Muslim shi ma ya yi raddi ga wannan ƙissar da kuma maganan ma cewa shi bai yarda cewa ma unzila alal malakai ya ce mala'iku ba ne, ya ce shi bai yarda ba. Aka ce me yasa? Yace na da hujjoji guda huɗu. Yace bai yarda cewa mala'iku ba ne, ya fi gamsuwa da cewa mutane ne a surar mutane ne da suka bayyana surar salaha da nagarta, sai aka yi tsammanin kamar mala'iku ne a surar mutane. Yace saboda inda a ce sihiri wani abu ne, inna sihra law kana laziman alaihi ma lakana munazziluhu wallah. Inda a ce an saukar wayannan mala'ikun tsafi, to automatically wa ya sauka musu wannan tsafin? Allah. Kuma ka san wani abu ne da ba zai taɓa yiwa ka jingina wa Allah ba a ce wai Allah ya saukar da tsafi, wani abu da bai dace da Ubangiji a ce Allah ya saukar da tsafi ba. Yace wannan wani abu ne ko dai ga Ubangiji. Faɗin sa dake cewa walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, ya ce wani na nuni cewa tsafi fa kafirci ne. Ta yaya za a ce kuma Ubangiji yana umartan mutane da su yi tsafi? Allah ne ya ce ayi walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Idan aka ce wa ma unzila, da abin da aka saukar da shi a garin Babila ma mala'ikun nan Haruta da Maruta, kenan an saukar musu tsafi. Haka ne? Kenan aya tana so ta ce kaman fa Allah ya saukar da kafirci mala'iku su koya mutane kafirci. Shi yasa ya ce ba mala'iku ba ne a wajen. Hujja ta uku ya ce kama la yajuzu fil anbiya'i an yab'athu li ta'limi sihir kadhal mala'ika. Yace kamar yadda ka san Allah madaukakin sarki bai turo annabawa su koyar da mutane tsafi ba, ya ce hakan nan ma da dai Allah ba zai taɓa aiko mala'ikunsa kuma su koyar da mutane tsafi ba. Hujja ta huɗu ya ce galibin tsafi da sihiri ana jingina shi ne zuwa ga fasikan mutane da kuma shedanu. Su kuma mala'iku ai ba irin wa'annan ba ne. Galibin duk wanda za ga an jingina mishi tsafi da bokanci da sihiri, aka samu mutumin banza ne. A cikin halittun Allah ma ba na ƙwarai ba ne. Kuma daga ƙarshe ma uquba mai tsanani Allah maɗaukin sarki zai yi masa akan wannan tsafin da yake yi. Hasali ma ai Ubangiji umarni yake yi da a rusa tsafi, a karya tsafi. Kuma ya za a wayi gari yanzu kuma a ce Allah ya saukar da tsafi ma mala'iku su koyar da mutane? Ba zai yi ba. Misali wajen cikin suratu Yunus aya ta falamma alqaw.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Allah ya ce falamma alqaw, lokacin da aka yi taron ƙoƙarin kure Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce lokacin da mutanen Fir'auna suka zo, bokaye suka dinga jefa igiyoyinsu. Qala Musa ma ji'tum bihi sihir. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce duk irin abin da kuka zo da shi na tsafin nan, kai wani irin tsafi ne kuka zo da shi, ya ga abin ya yi masa girma. Wajawo bi sihirin azim inna Allaha sayubtilu. Yace duk girman tsafin da kuka zo da shi kuka aikata, Allah madaukin sarki zai ruguza shi, Allah zai lalata shi. Inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Allah sarki baya inganta ayyukan mabarnata. Anan kaga Annabi Musa ya tabbatar da matsafa mabarnata ne, mufsidun ne. Kuma sannan ya ce inna Allaha sayubtiluhu. To ta yaya Allah sarki aikin Ubangiji ya rusa tsafi kuma ce kuma Allah ya saukar da tsafin mala'iku su karantar da mutane? Kaga ba zai yi ba ai ko? To shine ga Muslim yake cewa wannan ayar ba mala'iku take bi kuma ba tana nufin suna koyar da tsafi ba ne, ana nufin an saukar da ba a saukar wa mala'iku a garin Babila wani abu na tsafi ba. Magana tsafi da aka ci a garin Babila, shedan ne suka yi ta yi, su mala'iku a saukar musu wani abu da sunan tsafi.